المستقيم. ‘Yan uwa musulmi, bayan godiya ga Allah da salati ga man sallallahu alaihi wa sallam, wajibi ne akan musulmi ya gode ma Allah subhanahu wa ta'ala akan ni'imar musulunci. ‘Yan uwa musulmi, ka waye gari ka tsinci kanka kana musulmi, wannan ba ƙaramar ni'ima bace, ɗan uwa musulmi, wanda wajibi ne akan mu musulmi mu gode ma Allah akan wannan ni'imar. Godiya ga Allah akan ni'iman da Allah ya muka, wannan ita ce alamar imani, alamar nagarta, alamar tsoron Allah. Dan kasancewarka musulmi ba dubararka bace, ba wayonka bane, zaɓin Allah ne subhanahu wa ta'ala. To dole ka gode ma Allah akan wannan ni'imar mai tarin albarka. Ɗan uwa musulmi, ya za ka gode ma Allah akan ni'iman da Allah ya muka? Ni'ima ta musulunci, malam, babu ni'iman da take daidai da ita, ɗan uwa musulmi. Duk wata ni'iman da Allah ya maka, ɗan uwa musulmi, babu ni'ima wanda take daidai da mi, daidai da ka tsinci kanka kana musulmi. Dole ka gode ma Allah akan wannan ni'imar. Ya za ka gode ma Allah akan wannan ni'imar? Ɗan uwa musulmi, ka rinƙa jin sanyin wannan ni'imar a zuciyanka, kamar an ɗora maka ƙanƙara a bisa zuciya. Ka rinƙa jin wannan ni'imar, ka rinƙa jin sanyinta, bakinka ya rinƙa furta godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ka kasance mutum ne mai yawan ɗa'a ga Allah, mai yawan nisantar abin da Allah baya so. Wannan shine dattako, wannan shine girmama Allah, wannan shine son Allah, wannan shine salaha, ɗan uwa musulmi, abin da ake kiransa nagarta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yawaita tsayuwa a cikin dare har kafafuwansa suna tsatsagewa. Aisha take tausaya masa, take ce da shi, ya manzon Allah, me yasa kake wahalar da kanka? Sai ya ce da ita, afala akuna abdan shakura, shin bazan kasance dan babban gida? Ai ya ce da ita, wannan shine siffar mi dan babban gida, ma'ana mutumin ƙwarai wanda Allah idan ya masa goma ta arziki zai saka shi ma da alheri, ba zai butulce kasance butulu ba. Allah subhanahu wataala bayan yayi shi musulmi, yayi shi annabi, ya zaɓe shi akan al'umma gabaki ɗaya. To wannan ni'iman da Allah ya masa, ya ce dan haka yake wahalar da kansa ga da'a ga Allah, ga nisantar abin da Allah subhanahu wataala baya so. Dan haka ɗan uwa musulmi, yanzu bari in buga muku misali. Yanzu idan kana da lamuranka ko sana'arka, idan tana ci gaba, tana bunƙasa, akwai fatahu a ciki, zaga ɗan uwa musulmi abin zai kwanta maka a rai, ka rinka jin sanyinsa a zuciyarka. Wannan dattin duniya. To musulunci, ni'ima ta musulunci, ɗan uwa musulmi, ka rinka jin sanyinta, ɗan uwa musulmi, fiye da dukkanin ni'ima, ɗan uwa musulmi. Ba za a kwatanta ta da ni'imar dattin duniya, ɗan uwa musulmi. Wannan shine salaha, wannan shine girmama Allah subhanahu wataala. Yau kuma, 'yan uwa musulmi, mun waye gari